Su yi tadabburi, suna karanta Alkur'ani, suna ƙoƙarin fahimtar saƙon da ke cikin Alkur'ani, suna karanta shi, suna tilawarsa dare da yini, suna ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alkur'ani, suna ƙoƙarin fahimtar asrar, ma'ana sirri na wato dokoki da nusarwa da shari'a da ke cikin Alkur'ani. Ma'anan tadabburin Alkur'ani da Allah ya ce a yi tadabbur, ma'ana a karanta ayoyin Alkur'ani ana ƙoƙarin fahimtar abin da ake karantawa, ana duba kalmomin da ake karantawa, ana ƙoƙarin fahimtar su da jumlolin da waɗannan kalmomi suka zo a ciki har zuwa ƙarshen aya. Ana maimaita nazari da tunani a cikin waɗannan aya, ana duba siyaki, jerin abin da ayat take bayani, sannan kuma sai a koma baki ɗayan surar da ayat take ciki, a ga alaƙar wannan aya da ita wannan sura, domin a fahimci makasudin wannan aya ƙarƙashin hasken surar baki ɗaya. Wannan shine tadabbur. Duk inda kake karanta Alƙur'ani, kayi ƙoƙari kana fahimtar me kake karantawa. Saƙo ne na Allah a cikin wannan Qur'ani. Duk ayar da karanta, kayi ƙoƙarin fahimtar ma'anonin kalmomin a ɗaiɗaikun su, kayi ƙoƙarin fahimtar jumlar me take ɗauke da shi na saƙo, kai ƙoƙarin fahimta wannan ayar ta zo a cikin sura kaza, me Allah ta'ala yake nusantar da mu. Kowace sura tana da mawdu'inta, abin da take ainihin karantarwa. Za ga kowace aya mafi yawa tana da alaƙa da jerin siyaƙi, ayoyin da ke gabanta da ke bayanta, da kuma jumla na abin da ya zo a cikin surar. Ka yi ƙoƙarin fahimtar saƙon a haka, domin me? Domin ya zamo ka yi ihata, ka yi iya ƙoƙarin kewayewa da abin da Allah yake gaya maka a cikin wannan aya. In na umarnin aiki ne, ka ɗauka ka yi aiki. In na wa'azi ne, ka wa'aztu. Wannan shine tadabbur, kuma haka ya kamata mu riƙa karanta Alƙur'ani. To amma kai cona, ina masu karanta Alƙur'ani suke? Ina suke? Yawan musulmi ba su da lokacin karanta Alƙur'ani da yawa, ba bayan sallah asubahi ko bayan la'asar ba, ba su da lokaci, ko bayan magariba ba su da lokaci. Wannan shine abin da yake abin takaici, abin kaico, a ce musulmi Qur'anin nan baka da lokacin karanta Alƙur'ani, bare ka yi tadabburi, bare ka yi tadabburi. Muna sake nanatawa, wasu alaƙa su da Alƙur'ani Ramadan ne kaɗai, ‘yan Ramadan ya wuce an gama. Wasu kuma a'a, suna da alaƙa da Alƙur'ani, sukan je tafsiri duk Juma'a a gadon ko wani wajen da ake tafsiri, guraben da ake karanta, amma iya alaƙa su da Ƙur'ani kenan. Kai ka san ba dole su iya kiyaye darussan abin da ake karanta. Ana buƙata kai ma ka ɗau Ƙur'anin ka karanta, kana tadabburi, kai ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Ƙur'ani da saƙonsa, domin Ƙur'anin kai aka saukar shi a matsayinka na musulmi. Kai kar ka ɗauka ba aikinka ba ne karanta Alƙur'ani da fahimtarsa, a'a, aikin wasu ne. A'a, Ƙur'anin nan kai aka sako Ƙur'anin, kuma Allah yana yabon bayi masu tadabburi, yana zargin bayi da ba sa karanta Alƙur'ani da tadabburi. To kai wanne kake so ka shiga ciki? Ka shiga cikin waɗanda aka yaba suna karanta Alƙur'ani a koyaushe, suna ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Ƙur'ani, ko so kake ka shiga cikin wanda Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Ba su da lokacin karanta Alƙur'ani, bare su yi tadabburi su fahimci ma'anonin, ko dai zukatan nasu a tushe suke ne, ba sa iya karɓar saƙo. Shi yasa ina tausaya mana wallahi, a ce musulmi baka da lokacin karanta Alƙur'ani, abin tausayi. Bare ka yi ƙoƙarin fahimta. To ai ta yaya za ka fahimci Alƙur'anin baka zuwa makaranta, baka da lokacin zuwa makaranta? Kai musulmi ne, kuma yanzu jira kake kawai mutuwa ta zo a ce da kai abu da ƙofar aljanna, a ce udkhuluha bi salam, shiga aljanna cikin aminci, amma fa ba karanta Alƙur'ani ba, bare ka san saƙon da yake ciki. Shine littafin da Allah ya saukan maka domin ka karanta ka fahimta duk saƙon da Allah yake so ka rayu akai a duniyan nan, ka bauta masa, ka rayu akan wannan tsarin, yana cikin Alƙur'ani. Wajibi ne mu koma makaranta. Dole ka je ka samu malami da zaka riƙa biya Alƙur'ani ka iya karantawa. In kana so ka zubar da hawaye, shine ka samu wani inda ake sallah, limami baya nan, a kalli wani mai dan gemu haka, ko wanda aka kalle shi haka kamar babba ne, a ce malam ja mana sallah. In ka je na karanta Alƙur'ani sai ka zubar da hawaye, kai ka san bai je makaranta ba. Kuma da yawa cikin musulmi ba sa karanta Alƙur'ani. Mamaki nake, wai ba ku san matsayin Alƙur'ani ba ne, cewa ku aka aiko wa saƙon naka ne, kai Allah yake magana da kai, yana so ka karanta ka fahimta kai tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, Qur'ani littafi mai albarka. Me yasa aka saukar da shi? Kaga lamun ɗin nan ai ta sababi ce, liyadabbaru ayatihi. Inda ka tambaya me yasa Allah ya saukar da Alqur'ani, ga amsar: dan ayi tadabburi, a karanta, a fahimta.
'Yan uwana, bari mu yi tadabburin aya ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani a wannan haɗuwa ta mu takaitacciya, shine aya ta suratu Al-Ma'ida, aya ta 105. Allah ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum, ya ku masu imani, alaikum anfusakum, ku tsaya wajen gyara kawukanku, alaikum anfusakum, ku tsaya wajen inganta rayuwarku, alaikum anfusakum, ku ɗora kanku akan hanya miƙaƙƙiya ta istiqama. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Allah ya ce ku sani, la yadurrukum, ba zai cutar da ku ba, man dalla, wanda ya taɓe gabarin hanya, idza ihtadaytum, in dai ku kuka shirya kuka tsaya akan hanya, taɓewarsa ba za ta cutar da ku ba. Ila Allah marji'ukum, sannan ku sani baki ɗaya za ku koma zuwa ga Allah. Fa yunabbi'ukum, in kun koma zuwa ga Allah zai ba ku labari, bima kuntum ta'malun, na abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Wannan aya, Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, da ya zo tafsirin ayar sai ya ce yaqulu Allah ta'ala amiran ibadahu almu'minin, Allah yana umartar bayinsa mummunai an yuslihu anfusahum, su inganta kawunansu, su gyara kawunansu, wa yaf'alu alkhaira, su aikata alheri, bi juhdihim wa taqatihim, iya iya wasu. Wa mukhbiran lahum, Allah yana ba su labari, annahu man aslaha amrahu, cewa duk mutumin da ya gyara kansa, ya gyara al'amuransa, la yadurruhu fasadu man fasad, lalacewar wanda ya lalace ba zai cutar da shi ba, minan nasu, cikin mutane, sawa'un, duk ɗaya ne, kana qariban minhu aw ba'idan, na kusa da shi ko na nesa, in dai ya inganta kansa, ya gyara al'amuransa, ya tsaya akan istiqama, akan tafarkin Allah, to la yadurruhu man dhalla, dan wani ya tabe ba zai cutar da shi ba. Al-Aufi ya rawaito daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana tafsirin ayan nan, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah yana faɗa cikin wannan aya: idza mal abdu ata'ani, idan bawa na yi mun biyayya, fima amartuhu bihi min al-halal wal haram, cikin abin da na hore shi na halal yayi, na haram ya bari, fala yadurruhu man dalla ba'dahu, inda shi yayi to tabewa da bacewar wani ba zai cutar da shi ba. Idza amila bima amartuhu bihi, inda yayi aiki da abin da Allah ya ce, to wani ba zai cutar da shi ba. ‘Yan uwa, na faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum, da larabci, a tsarin nahawul larabci suna cewa igra'i ne, ma'ana zaburarwa ce, cewa ku tsaya ku inganta kawunanku, ku gyara al'amuranku, sannan kuma ku sani in ka shirya, ka tsaya akan daidai, ka bi daidai, la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, wanda itabe ya bar hanyar daidai ba zai cutar da kai ba, kowaye shi, na kusa ko na nesa. Ila Allah marji'ukum, sannan ku sani za ku koma zuwa ga Allah jami'an, baki ɗayan ku, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba ku labari, ai fa yujaziya kullu amilin bi amali, labarin da zai baku abin da ake nufi, zai muku sakamako na abin da kuka aikata a rayuwar duniya. In khairan fa khair, duk wanda ya alheri zai gani, wa in sharran fa shar, in yayi kishiyar haka na sharri shi ma zai gani, zai koma zuwa ga Allah. Wannan aya muhkama a cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Wasu mutane sun kuskure fahimtar ayar, sai suke cewa da aka ce alaikum anfusakum, kowa ya kula da kansa, ya gyara kansa, ya tsaya akan kansa, suka ce ah, to in haka ne kenan ba ruwanmu da kowa, mu tsaya mu shagaltu da gyara kawunan mu kadai, dan wani ya taɓe ya bi hanyar ba daidai ba, ruwansa. Saboda haka ba za mu ce ya gyara ba, kenan babu umarni da kyakkyawa ko hana mummuna, tunda Allah ya ce ku kula da kawunanku. Da abin da al'umma za su yi ruwansu, ni dai in na gyaru shi kenan. Dan Allah ya ce ni ne zan karɓi aiki na, abin da na aikata, kowa kuma abin da ya aikata shi zai gani. Malamai suka ce a'a, wannan fahimta kuskure ne. Kamar yadda Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa da shi, ya fara fatawa akan wannan fahimta din. Wata rana ya huɗu ba ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum taqra'una hadhihi al-aya, kuna karanta wannan aya, wa tad'unaha ala ghairi mawadhi'a, kuna sanya ta ba mahallin ta ba. Ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum, ya ku mutane, kowa ya kula da kansa, ya gyara al'amuransa. La yadurrukum man dhalla idza ihtadaytum, in kun shirya, wanda ya tabe bar hanya, tabe wasa ba za su cutar da ku ba. Yace wa inni sami'tu rasulullah, to ku saurara ku ji, na fa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa innan nasa, lalle mutane, idza ra'awul munkara, in suka ga barna, falam yughayyiruhu, basu tsaya sun gyara barna ba, aushaka Allah, An ya'ummahum bi iqabin, kadan ya rage Allah ya sauka musu da uquba min indihi, daga wajensa. In mutane suka barna, kowa ya ce ba ruwana, to Allah ba zai ƙyale su ba, lalle zai sauka musu da uquba. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah suka rawaito, hadisi ne sahihi. Shi yasa malami suka ce kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, la yadurrukum man dalla idha tadaytum. In kun shiriya, daga cikin shiriya shine ka gyara kanka kuma ka kira mutane zuwa ga tafarkin shiriya. In kai haka to ka shiriya, ma'ana shiriya cikakkiya. Domin ihtida da aka ce idza tadaitum yana nufin shiriya cikakkiya. Kamar wacce ce? Shine faɗin Allah ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr, sai ce illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan shine shiriya cikakkiya. Allah ya ce wal asr, Allah ya rantsuwa da zamani al asr, ya ce innal insana lafi khusr, lalle jinsi na mutum insan yana cikin hasara, sai waɗanda aka togace saboda waɗannan al'amura guda huɗu, illal ladina amanu. Wanda bai cikin asara shine wanda ya imani da Allah, ya inganta imaninsa, wa amilu salihat, ya bi bayan imani da aiki nagari, wa tawasaw bil haqq, sannan yayi wa ƴan uwansa wasiya bil haqqi, da gaskiya, ma'ana ya kira mutane zuwa ga daidai, wa tawasaw bis sabr, kuma yayi haƙuri bisa abin da zai iya samun sa akan wannan kira zuwa ga daidai. In yi haka ya fita daga cikin masu hasara. Kaga kenan idza tadaitum, shiriya sai ta hada waɗannan abubuwa guda huɗu: imani, aiki na ƙwarai, kiran mutane da nuna musu daidai, in sun kuskure a gyara musu, sannan da haƙuri bisa abin da ka iya samun ka. To wannan ya shiga cikin idza tadaitum. Ka kenan kuskure ne ka fahimci ni in na gyaru kowa ma je bata. A'a, in na gyaru zan yi ƙoƙari kuma wanda zan iya wajen wato matakai na amru bil ma'ruf, in iko na ne in amfani da iko wajen gyarawa, in kuma in yi da magana ne iya matakin iko na kenan, ko kuma in nuna kiyayya a zuciya bisa aikin da ake na ba daidai ba. A wannan to ka kayi abin da yake wajibinka, kayi abin da yake wajibinka. Alaikum anfusakum, ya ce ma'ana ku kula da kawukanku. Ma'ana a wata wato wani kauli na Abdullahi dan Mubarak, Allah ya masa rahama, da aka rawaito ya ce hadhihi al-aya awkadu ayatin fi wujubi al-amr bil ma'ruf. Wannan aya tana cikin ayoyi masu ƙarfi da ke nuna wajibcin umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Domin faɗin Allah alaikum anfusakum, ya ce ya'ni alaikum ahla dinikum. Idan Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, ba wai ka kashe kanka ba, kar ka kashe dan uwanka, ya shiga cikin anfus. Domin shi musulmi kamar jiki ɗaya suke, haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, mathal mu'minina ka jasadin, kamar jiki ɗaya ne. Kenan da aka ce alaikum anfusakum, ku kula da kawunanku da ƴan uwanku, ya shiga ciki baki ɗaya, inji Ibn Musayyib. Wala durukum dalla min al-kuffar, wanda ya tabe ya bar hanya cikin kafirai ba ruwanku da shi, in dai ƴan uwanku ko kun shirye da ƴan uwanku. Ibn Musayyib Allah ya masa rahama ya ce idza amarta bil ma'ruf, idan kai umarni da kyakkyawa, wa nahaita munkarin, ka hana mummuna, fala yadurruka man dalla idza tadaita. Wanda ya ƙi ji ya je ya taɓe ya bi hanya ta ba daidai ba, ruwansa, kai dai ka tsaya akan daidai bayan ka nuna wa mutane daidai. Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito hadisi daga Abi Umayya Sha'bani, ya ce na tambayi Aba Tha'laba al-Khushani, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace ya Aba Tha'laba, kaifa taqulu fi hadhihi al-aya? Ya Abu Tha'laba, yi mun bayani menene ma'anar wannan aya, faɗin Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, me take nufi? Kala, sai Abu Tha'laba ya ce ama wallahi laqad sa'alta anha khabira, ya ce wallahi ka dace da tambayar wanda ya sa amsa. Yace fa inni sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi anha, ni ko na tambayi ma'aikin Allah akan wannan ayar. Fa kala, sai banzan Allah ya ce da ni bal tamiru bil ma'ruf, ya ce a'a, ayat tana nufi ku yi umarni da kyakkyawa, wa tanahu anil munkar, ku hana mummuna, hatta idza ra'aita, sai dai kai in kaga shuhan muta'an, mutane suna bi wa kwaɗayin zuciyarsu, wa hawan muttaba'an, suna bin son zuciyarsu, wa dunyan mu'thara, suna fifita duniya akan lahirarsu, wa ijaba kulli zi na ra'ayin bi ra'ayi, kuma kowane mutum yana jin fa ra'ayinsa shine kadai ra'ayi. To fa alayka bi khassati nafsi, a wannan lokaci ka tsaya ka kula da kanka. Fa alayka bi khassatin, sai ce wada anka al'awam, ka ƙyale mutane kan abin da suke aikatawa. Fa inna min wara'ikum, kuma ku sani abin da zai zo gaba gare ku shine ayyamas sabri, wasu kwanaki na haƙuri. Yace fihi mithlu qabdin 'ala al-jamr, haƙuri a lokacin kamar mutum ya danki garwashin wuta a hannunsa, haka zafin haƙuri yake a wannan lokaci. Kaga wannan hadisi manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa a'a, abinda ake nufi alaikum anfusakum, ku gyara kanku, ku yi ƙoƙarin gyara ƴan uwanku izuwa wani matakin da in kuka ga bai yiwu ba, ga abin da ya faru, abubuwan nan guda huɗu, ku ƙyale mutane. Domin al'amarin mutane in ya kai ga wannan gaya din, zuwa wannan mataki, shikenan kuma al'amari ya lalace. Shine lokacin da za ka ga kowa rowar zuciyarsa kaɗai yake bi, shuhan muta'an, ba batun yin abin da Allah ya ce a cikin dukiya. A'a, a tara ta, a tara ta, a tara ta, abin nan shine kadai a gaban mutane ta kowace hanya. Shuhan muta'an, ba sa bayar da hakkin Allah a cikin dukiya. In kaga zamani ya kai ga wannan, kowa fafutuka yake ya samu ya tara, tunanin yaya zai bi Allah ko ya nemi yadda Allah da wannan ba shine a gaban shi ba. Wa hawan muttaba'an, kuma akai zamanin da kowa son zuciyarsa kawai yake, ba za ka gaya masa ga abin da Allah ya ce, ga abin da ma'aiki ya ce, ga abin ga addini ya ce, a ƙyale ni malam, ƙyale ni. Hawan muttaba'an, kawai abin da ransa yake so yake bi. Wa dunyan mu'thara, kowa ya fifita duniya akan lahira, ita kadai ake gani. Za a kai munzalin da kowa iya duniya ce a gabansa, ba batun lahira. In ka zo kai maganar lahira, sai a ce kai ana maganar abin nan, kana ba a maganar lahira. Duniya kowa mu'thara ya fifita ta, ita kadai aka sa a gaba. Yace wa izabu kulli zira'in bi ra'yi, a lokacin da za a kai kowa yana jin ya isa, duk wanda kai masa magana sai ya ce ƙyale ni, ni ga ra'ayina, ni ga abin da nake gani. Amma ra'ayin nasa ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallama, ya dace da koyarwar musulunci, wannan ba magana bace. A'a, ni ra'ayina nake bi, ƙyale ni. Wa ijabu kulli ra'ayin, kowa yana gani yana da ra'ayi, ba batun cewa a faɗi ga abin da ya dace a ce a'a ƙyale ni, ni abin da na gani kenan. Ijabu kulli ra'ayin bi ra'ayi, ya ce in aka yi wannan munzalin ka ƙyale mutane kawai, ka ji da kanka, ka ji da kanka. Ƴan uwa musulmi, faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ya ku masu imani, ku kula, ku tsaya akan rayukanku, akan kawunanku. A cikin wannan akwai nusarwa zuwa ga cewa kowa ya tsaya ya gyara, ya tsaya ya gyara kansa. Alaikum anfusakum, kowa ya tsaya ya inganta rayuwarsa, ya gyara matsayinsa tsakaninsa da Ubangiji, ya ga ya tsaya akan siratul mustaqim. Alaikum anfusakum, ma'ana wannan shine abu na farko da ya wajaba akan kowa. Eh, an ce kai umarni da kyakkyawa, amma ka tsaya ka fara gyara kanka tukuna. Alaikum anfusakum, ka tsaya ka ga cewa ka gyara kanka wajen imani, ka gyara kanka wajen bin Allah, baka ƙyale kanka cikin bin soɗi ba, gayya soɗi, kana bin jama'a, kana duba me Allah yake so, me Allah ya ce, me manzon Allah ya dora mu akai, shi kake bi. To wannan shine alaikum anfusakum, shine mas'uliya, nauyi na farko da yake kan kowa a matsayin sa na mai imani. Shine wajibi na farko, ka gyara kanka, ka yi taskiyatun nafs, domin Allah ya ce kad aflaha man zakkaha, wanda ya gyara kansa, ya gyara zuciyarsa, to ya rabauta. Sai ya ce wa qad khaba man dassaha, wanda kuma bai bi Allah ba, ya bi abin da yake so, ya cutar da kansa, ya lalata ransa kenan. Saboda haka ka tsaya ka tabbatar kana bin Allah, kana gyara imaninka, tauhidi, kana yin ibadar da yake wajibi, duk abin da Allah ya ce kana iya yin ka, ba wai kana ganin jama'a abin da suke shi kake yi ba, a'a, kana bin abin da Allah yake so ko da mutane sun bar hanya, kana yin abin da yake daidai ko da mutane suna kan kure. Abin da ka gamsu shine abin da Allah ya ce ayi, shine abin da manzon Allah ya koyar, shi kake bi. To Allah ya ce ka tsaya akan wannan. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaytum. Idan ka tsaya akan daidai, wanda ya tabe bayan ka nuna masa daidai, wannan ruwansa. Kai dai ka tsaya ka gyara kanka, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa, ka tsaya ka inganta imaninka, ka gyara rayuwarka, ka bi Allah, kar ka zamo imma'a, wanda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la takun imma'a ko la takunu imma'a, kada ku zamo wanda suke yan bin gayyar abiyari ma sha kiɗa. Manzo Allah ya ce su ne wanda in ahsanan nasu ahsanna, su buƙata suna jira su ga me ake yi, in an yi gabas su yi gabas, in an yi yamma su yi hanya su yi yamma, in mutane sun yi abu mai kyau su bi, in sun yi mara kyau su bi. A'a, kar ka zama haka. Alaikum anfusakum, ka gyara kanka, kar ka zama in ma'a mai bin abin da jama'a suke tafiya akai. A'a, ka bi abin da Allah yake so, wanda yake ya'muru bil adli wal ihsan. Allah da ya umarni da kyautatawa, ka yi abin da Allah ya umarce ka da shi. Kuma kada ka bi abin da jama'a suke kai in dai ba daidai ba ne, domin ka tsaya ka gyara kanka. Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla. Dan mutane duk sun tabe sun bar hanya, wannan kuma iya abin da zaka yi kai, sai ka tsaya ka gyara kanka. Kai dai Kada ka ƙyale mutuwa ta zo maka face kana me? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kuma Allah ma ya ce wa in tuti aksara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. In kace jama'a zaka bi gayyar mutane, to ai ko zaka tabe gabarin hanya. Haka Allah ta'ala ya ce, domin yawa yawan mutane ba wannan suke tunani ba, ba lahira ce a gaban su ba, ba tunanin me zan yi in samu yardar Allah ne ba, ba tunanin kada in wannan Allah ya fushi ne ba, shine a gaban su ba. Kar ka biye musu. Shi yasa ma ya ce in kaga mutane sun kai wannan mataki na bin son zuciya, rowa, sannan fifita duniya, da kuma kowa yana jin yana da ra'ayi, ka ƙyale su, ka tsaya ka inganta kanka, ka tsaya ka inganta kanka. Kada ka bari ka bi hanyar da zaka taɓe, ka zo ka yi nadama a ranar kiyama. Kar ka taɓe ka bi mutane dan suna kaza kai ma ka yi wanda yake ba daidai ba. Ka tsaya ka yi abin da yake daidai. Da yawa a yau za ga mutane in kai wa mutum da sai a ce to ba haka kowa yake yi ba, ba haka ake yi ba. A'a, wannan ba magana ba ce. Dan abin da kowa yake yi haka ake yi daidai ne, nan magana take. In daidai ne fa ni'ima, sai a bi. In ba daidai ba ne, kowa ya je abin da yake kai dai ka tsaya ka bi abin da yake na daidai. Me Allah yake so, me Allah ya ce, shine abin da zaka bi. Me manzon Allah ya koyar shine abin da zaka bi. Alaikum anfusakum, Allah ya ce ku tsaya ku gyara kawunanku. Ay ilzamu tariqal istiqama, ku tsaya akan tafarkin Allah miƙaƙƙe. Walzamu tariqal hidaya, ku tsaya akan hanya ta shari'a. Kada ku bi hanyar wanda ya bata, ku ce ai haka ake yi. A'a, wannan ba hanya bace. Dan ana yin haka kai ma sai ka yi, ko ba daidai ba ne, ka zama imma'a wanda manzon Allah ya hana, ya ce kar ka zama imma'a mai bin gayyar mutane duk abin da suke kai ka bi. A'a, alaikum anfusakum, ku gyara kawunan ku, ku duba kanku, ku dora a ma'auni. Kowa yi wa kansa hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka duba kanka, ina kan daidai ka tsaya ka riƙe, ina kan kuskure ka gyara. Kai za a yi wa hisabi a ranar alkiyama. Wani ba zai ɗau laifinka ba kamar yadda ba za ka ɗau laifin wani ba. Haka Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Haka Allah ya ce wala wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsi. Wanda ya aikata laifi kansa iwa. Ko manzo Allah ya ce ala la yajni janin illa ala nafsi. Ku saurara, duk wanda yayi barna kansa idan yowa, barnarsa ba za ta shafi kowa ba. Ku tsaya, alaikum anfusakum, ku gyara kawunan ku, ku yi ikhlasi a cikin ayyuka. Ku yi ikhlasi a cikin ayyuka. Duk abin da za ka yi, kai saboda Allah. Ka kalli Allah, kar ka kalli mutane. Ka nemi yardar Allah cikin abin da za ka aikata. Ka yi ƙoƙari ka karya lagon wato ujubi, jiji da kai da riya cikin ayyukanka. Kar ka yi haka. Alaikum anfusakum, ku tsaya wajen taimakon gaskiya, domin in kuka taimaka wa ƴan uwanku akan gaskiya, kun taimaka kanku ne. In kuka taimaka ƴan uwanku wajen tsayawa akan daidai, kun taimaki kawunanku ne. Ku taimaki wanda aka zalunta. Alaikum anfusakum, domin ɓangaren ku ne. Haka Allah ya ce. Wanda yake mummuni dan uwanka ne, ɓangaren jikinka ne, ɓangaren ka ne. Kar ka bari a cuce shi, kar ka bari a zalunce shi. Ka tsaya akan daidai, sannan ka yi ƙoƙari ka gyara kanka ga barin riya da barin bin abin da mutane suke kai in ba daidai ba ne. A'a, ka tsaya ka yi daidai, sannan kuma kar gururi ya ɗebe ka. Ma'ana ka riga ganin mutane ai ni ne kaɗai mai wanda yake kan daidai, ragowar mutane halakakku ne, ai sun tabi, ai sun, a'a, kai dai ka tsaya ka gyara kanka, kuma kada gururi ya ɗebe ka. Kar ka riƙa jin ai na fi kowa. A'a, baka fi kowa ba. Kai dai ka tsaya akan daidai gwargwadon ijtihadinka. Kar ka biye wa mutane wanda suke kan ba daidai ba. Ka kira mutane zuwa ga daidai, ka nuna musu daidai din haka Allah yake so. Kada wani ya hana ka bin hanya ta daidai da yaudara da rudi cewa ai to ai haka ake yi. Kwanakin baya can lokacin shekarar ta wuce ana cikin wannan hali na kuncin abin nan, hauhawa farashi, wani daga cikin matasa 'yan kwari ya zo ya same ni yana fitawa, Allah gafarta malam, ya ce wallahi kayan da muke da shi tsohon kaya ne na abin nan, amma kullum sai 'yan uwana makota sun ƙara farashi, ni kuma ina jin damuwa, in ban ƙara ba su sun ƙara, ni kuma in zan sai da nawa a haka wataƙila ma wani makoci na zai kewayo ya ce a saye domin shi ya ƙara. Na ce alaikum anfusakum, kar ka biye wannan, ka tsaya ka yi abin da kake gani shine daidai. In suna yi abin da suka sa za su yi kenan tsakaninsu da Allah, kar ka biye musu. Kaga wannan ya dace da wannan kenan. Kar ka biye wa mutane in suna, in ka gamsu ba daidai ake ba, ka yi daidan, ka ƙyale mutane duk abin da suke wannan kuma ruwansu. Alaikum anfusakum, kar ka biye wa mutane. Mai wa'azi dan yayi wa'azi ko nasiha ba a ji ba, wannan ya sauke nauyinsa. Kar ka damu dan kai wa mutum nasiha bai ji ba, kayi abin da yake wajibin ka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla Idza tadaitu, in bai bi daidai ba, wannan ruwansa. Kai dai ka sauke wajibinka, ka sauke nauyinka. Kada ka biye wa kasalallu waɗanda ba sa zuwa sallar jam'i, ka ce to ai su wane ma ba sa zuwa. Ai kabarinka daban, nashi daban, tambayar ka daban, tashi daban. Ka je jam'i a sallah, ka yi aikin alheri, kar ka kalli wani baya yi. A'a, kar ka biye wa wanda yake bai tsaya akan tafarki na daidai ba. Kai dai kai ƙoƙari ka tsaya akan abin da yake na daidai, ka yi aiki da shi, ka yi ƙoƙari ka yi ce al'umma ta gyaru iyayenka. Amma akwai inda in ka kai yadda ba za ka iya ba, sai kuma ka koma ka ba da himma akan gyara kanka, kai wa kanka rigakafi cewa kar ka biye wa mutane. Yanzu musibar da muke ciki kenan yanzu, daga cikin babbar musibar mu dukan mu baki ɗaya nan shine ganin su wani ai ga yadda suke, to ni ya zan yi, tare muke da su. A'a, alaikum anfusakum. Ko kana tare da mutane, in ba su yi daidai ba ƙyale su, ba ruwanka. Kanka za ka gyara, ka bi daidai, ka ƙyale su kuma, tunda sun san ba daidai ba ne. Kar ka biye wa mutane, to ai haka ake yi. A'a, wannan ba daidai ba ne. Allah ya gargaɗe ka, ka tsaya ka gyara kanka. Kuma kar ka ruɗu da cewa ai to yanzu haka komai ya zama, haka ake cewa, to ai yanzu haka komai ya zama. Ka karɓa hanci, kace in ban karɓa ma ai za a karɓa. Ka yi abin da yake na ha'inci, in ban yi ba ma haka ake yi. A'a, kar ka ruɗu da cewa ƙarya tana sama yanzu, barna ita ke kai kawo, mutane suna kaza. Kar ka kalli wannan, domin Allah ya ce ita barna ba ta ɗorewa. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an. Abin da yake na barna wanda ba daidai ba, yau da gobe zaka neme shi ka rasa. Me yake tabbata? Sai yake cewa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Abin da yake na daidai shi yake tabbata, amma barna da ƙarya akwai ƙarshen ta. Duk waɗannan da suke yin wannan ciwa-ciwa din, suke yin barna, suke ƙarya, suke kaza, suke kaza, ba gashi suna mutuwa ba? Ko ba sa mutuwa? To ai sun gama abin da za su yi. Ba gashi suna tsufa ba? Ko ba sa tsufa? Ba su tara dukiya ba? Sun tara. Attajirai masu ha'inci, 'yan siyasa masu ɗibar dukiyar mutane, sun tara, amma gashi kuma suna tsufa, gashi suna fama da cuta ta kaza da kaza da kaza. Abin da suka tara yana nan, watakila ma sun fidda shi waje. Akwai ranar ainihin ƙarshe, haka za su tafi su bari, kuma Allah ya tambaye su abin da suke yi. Kai kada ka yi irin abin da ake yi in ba daidai ba ne, ka tsaya ka yi abin da yake daidai, domin barna da ƙarya mai ƙarewa ce. Kamar yadda Bahaushe ya faɗa, ya yi gaskiya, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, gaskiya ita ce gaskiya. Ka tsaya akan daidai, ka tsaya akan daidai. Wani daga cikin magabata ya ce alayka bi tariqil huda, ka bi hanyar shari'a, wala yadurruka ko wala yadurrannaka qillatus salikin. Kada ka daina kallon mutane cewa ai da yawa mutane ba haka suke ba, a ƙyale su, ka bi abin da yake na daidai. Wa iyyaka wa turuqad dhalala, kar ka bi hanya wacce take tabata ta ba daidai ba. Wala yaghurrannaka kasratul halikin, kada ka ga ai da yawa mutane haka suke, a'a, kar ka yi haka, kar ka rudu da mutane, ka tsaya ka duba me daidai dan ka gyara daidanka, dan ka bi daidai. Ka sani Allah zai tambaye ka ayyukanka ne a ranar alkiyama, ba wanda zai tambaye ka wani abin da yake ba shine aikinka ba. Mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye mu ayyukanmu, zai tambaye mu ayyukanmu. Mu tsaya mu bi abin da yake na daidai, kada mu biye wa abin da yake na barna, domin barna tana da ƙarshe. Daidai shine wanda yake zai ina da riba duniya da lahira, amma ƙarya da barna a duniya ba ta da riba, a lahira ma ba riba. Allah ta'ala ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaytum. In kun shiriya, kada batan wanda ibata ya cutar da ku. Ku tsaya akan hanya ta daidai, ku bi daidai, ku gyara kawunan ku. Wannan aya mai girma tana cike da darussa masu yawa, inda za a bibiyi tafsirin malamai da maganganun magabata sai a ɗau lokaci mai tsayi ana bayani. Amma a taƙaice wannan aya in mun yi tadabburi za mu ga cewa lalle tana cikin saƙo na Alƙur'ani mai girma, irin saƙon da ake so mu karanta mu fahimta don mu yi aiki da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da wannan. Allah kuma ta'ala ya yafe mana kurakuranmu. Allah yake cewa tilka darul akhirah, ya ku masu imani ku sani fa gidan lahira, naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi, mun aje ta ne ga waɗanda ba sa nufin uluwan fil ardi wala fasadan, jiji da kai a bayan ƙasa ko kuma yaɗa barna. Lahira ta waɗannan ce. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kuma ka duba ka gani duk kyakkyawan ƙarshe na masu takawa ne. Wanda ya bi Allah ƙarshensa shine mai kyau, wanda ya ƙi bin Allah ya yi barna, ka jira ka ga ƙarshensa. Domin Allah inna Allah la yumli lidh-dhalim, yana jinkirta azzalimi, ba dan ya gagara Allah ba, haka Allah yake hukuncinsa. Hatta idza akhadha, sai yayi abin da yake so na tsiya da zalunci, sai Allah ya danke shi. A lokacin kuwa lam yuflit, ba zai ƙwace daga damkar Allah ba. Ai mutuwa ta ishi damka kuwa.
Duk abin da mutum zai yi ya gama, zai mutu. In ya zo mutuwa, me ya rage kuma? Shikenan, an gama. Alaikum anfusakum, kowa ya tsaya ya gyara kansa, ya bi daidai, kada ya biye wa jama'a. La takunu imma'a, kar ka zama mai bin yarima sha kiɗa. Da Alqur'ani da fahimtar ma'anoninsa da yin aiki da abin da Alqur'ani yake karantar da mu, ya fi mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allah ta'ala ka ba mu damana mai albarka. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah, ka ba mu ruwa, ya Ubangiji, ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah, ka ba mu ruwa mai albarka. Ya Allah, ka ba mu ruwa mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah, ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ta'ala, kare mu da dukkan sharri. Allah, ka ba mu ikon gyara zukatanmu. Allah ta'ala, ka ba mu ikon gyara zukatanmu. Allah, gafarta wa magabatanmu. Allah ta'ala, in mun zo tafiya lahira, ka ba mu kyakkyawan cikawa. Allah ta'ala, ka yafe mana kurakuranmu. Wannan ƙasa Najeriya take cikin bala'i, Allah ka yaye mana wannan bala'i. Ƴan uwanmu da suke Gaza, har gobe ba a kashewa. A wannan watanni 10 sha ainihin shekara 2 ba kaɗan, babu ranar da ba a kashe ɗan adam a Gaza. Duniya tana gani, mutum 50 su ne ƙarancin a kullum abin da za a kashe. An yi shiru. Wayannan azzalumai suna zalunci. Ya Ubangiji, kai ɗauki ga mutanen Gaza. Ya Allah, ka ba su nasara akan abokan gaban su, wannan Yahudawa. Ya Allah, ka sauka musu da bala'i. Ya Allah, ka sauka musu da bala'i. Ya Allah, ka shagaltar da su da kawunan su. Masu goyon bayan su, America da Turawa, ya Allah, ka nuna mana ƙarshen su. Ya Allah, ka shagaltar da su da kawunan su. Allah, ka taimaka wa ƴan uwanmu a Gaza da ko ina masu jihadi. Ka kare jinin musulmi a Burma, ka kare jinin musulmi a yankin Uyghur a China. Ya Allah, ka tsare jinin musulmi a ko ina, ka ba mu aminci a ƙasar mu, ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.